Ka ji abin da Alkur'ani ya ce, sai tambayar gaba.
Mai tambaya na gaba ya ce bayan sallama da fatan alkhairi ga malam. Ya ce kuma yana taya malam murnar buɗe sabuwar makarantar sakandare da aka yi ta Masussuka Sukul, Allah ya sa alkhairi.
Amin.
Tambayarsa game da wasu mutane ne da suka bullo a garin Kaduna da suka yanka kare suka ci, sannan kuma suna danganta kansu da bin Alƙur'ani.
To, wannan ɗungurin musulunci ma bai kamata su danganta kansu da shi ba, domin shi dukkan masadir na addinin musulunci ba inda Allah ya halatta cin kare. Duk masadir na addinin musulunci ma da malamai suke kawowa, na farko Alkur'ani da hadisi da fikihu, bal hatta cikin tarihi ba wani wurin da aka taɓa cewa akwai wasu al'umman musulmin da suka ce ya halatta a ci kare. Kuma in dai kaji sun danganta kansu da Alkur'ani, to rishin sanin Alkur'anin ne. Domin shi Ƙur'ani dukkan shi har ya ƙare wuri shidda ya ambaci kare. Akwai minal jawarihi mukallibin, akwai fa masaluhu ka masalil kalbi, akwai wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasid, akwai salasatun rabi'uhum kalbuhum, akwai khamsatun sadisuhum kalbuhum, akwai sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Saboda haka wannan wurare guda shida nan ne kawai Allah ya ambaci kare, kuma babu inda ya kawo magana ci. Shi kare amfanonin shi da Alkur'ani ya kawo amfani biyu ne. Na farko shine gadi. Zaka iya mallakar kare don ya riƙa maka gadi a gidanka ko gonarka ko kanti ko duk wani wurin da kake mu'amala. Domin Ashabul Kahfi suna tare da karensu, kamar yadda Qur'ani ya ce wa tahsibuhum ayqazan.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Na'am.
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال. وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Ka ji amfanin farko, ashe kare ana amfani da shi ɓangaren gadi, wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasil. Sannan amfani na biyu shine farauta. Domin kan a ambaci batun farauta sai da aka faɗi shin wai kare yana cikin abu na halak a ci shi ko bai ciki? Sai Allah ya ce a'a, bai ciki. Kamar yadda aka ce yas'alunaka ma za
يسألونك ماذا أحل لهم.
Ya isa, aka ce sahabbai suna tambayar ka ma za uhilla lahum, mi aka halatta musu, me halak, mi aka halatta su ci? Sai ya ce
قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين.
Ya ce kul, ka gaya masu, uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku daɗaɗan abubuwa, wa ma allamtum min al-jawarihi mukallibin, da kuma abunda kuke koyawa dabbobinku na farauta wanda za su je su kamo maku. Sai aka ce mukallibin, kuna masu sakin karnukan ku su je su kamo abun farautan nan. Tu'allimuna hunna.
تعلمونهن مما علمكم الله.
Kaji za ku koya masu abin da Allah ya koya muku, shine in ka zo sakin karen ko kuma duk wata dabbar farauta, shine aljawarih, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Sai Allah ya ce to daga nan
فكلوا مما أمسكن عليكم.
Sai Allah ya ce to fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da karnukan suka kamo maku, tunda an ce mukallibin, kuna masu sakin karnukan ku, sai aka ce to fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da suka kamo maku. Kaga da kamar karnukan za a ci sai a ce fakulu hunna, tunda ghairul uqala'i ne. Sai aka ce a'a, ku ci abin da suka kamo maku. To nan tunda an tambayi abin da aka halatta kuma aka kawo batun kare, aka ce amma dai ku ci abin da karnukan suka kamo maku wurin farauta. Kaga da halaka ne a wurin sai a ce su ma ku ci su. Babu. Kuma yanzu ana iya samun wani wanda ya jahilci Ƙur'anin, wanda bai san Ƙur'anin ba, yana iya cewa to ai yanzu a cikin wannan ayai ba inda aka ce kare haramun ne, akwai mana. Ai shi Ƙur'ani yana magana da mai hankali ne. Misali, bari a yi ma dalla dalla da zaka gane. A ce likita ne ya rubuto maka magani, kila kafa kace ta kumbura tana ciwo, sai ya ce maka wannan maganin na shafawa ne, wannan kuma na sha ne. Ya kasa ma kashi biyu, ya ma bayani, ya ce kaga wannan na sha kenan, wannan kuma na shafawa. Shin don Allah sai ya ce maka shi na shafawa ba a sha? To in kuma ka kai cikakken mai hankali, kamar yadda Qur'ani shi da mai hankali yake magana in yana ba da doka, da ka haukace to dokokin sun sauka kanka. Shin yanzu ya dace tunda ba a ce ma shi na shafawa ba a sha ba kuma ka je ka sha shi?
Kenan nan aka ware maka aka ce ga abubuwan da aka halatta, shi kuma kare farauta ake yi da shi. A wani wurin Qur'ani zai gaya maka amfanin abu ne kawai, in ya gaya ma amfanin abu to yana magana ne kan ba a yin kishiyar amfanin wanda aka gaya maka. Mu ɗauka yanzu kamar ga alfadari, ga doki, ga jakki. Allah sai ya faɗi amfaninsu ya ce wal khaila.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Da kyau.
ويخلق ما لا تعلمون.
Allah ce wal khaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa zina. Kenan an yi wannan abubuwa guda uku, alfadari, jakki, doki, dan ku hausu ku yi kawa. Kaga a wurin ba a ambaci ba a cin su ba, amma an faɗi dalilin yin su. To wannan dalilin shi ya nuna wannan amfanin shi yasa aka yi su, ba a kawo magana ci ba. Amma waɗancan da kuma ana iya cin su, samaniyata azwajin ɗin nan guda takwas, sai Allah ya lissafa su ya ce to su kuma waɗannan wal an'ama khalaqaha.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Kaji sai Allah ce to su wannan dabbobin ni'ima guda takwas su kuma wa min hata akulun, su ya halatta ku ci su. Kenan nan kaga an faɗi alfadari da jakki da doki aka ce su na hawa ne da ƙawa, sai aka ambaci waɗannan su kuma aka ce to su kuma za ku ci su. Kaga baka da buƙatar sai an ce to su wannan ba a ci, saboda an gaya ma amfanin su, aka ce su wannan na hawa ne da ƙawa, su kuma waɗannan na ci ne. Ina fata an gane. To irin shi ne aka yi can ga ɓangaren kare, aka ce shi abun gadi ne ko ya maka farauta, amma su kuma saura dabbobin ni'ima su aka ce a ci. Ina fata an gane.
Ta hanyar askar.
Kuma bayan wannan amfanin na dabbobin ni'ima sai Allah ce to su kuma kuna iya su ɗaukan muku kaya, wata hamilu asqalakum.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Da kyau.
إن ربكم لرؤوف رحيم.
Kaji dabbobin ni'ima bayan an faɗi ana cin su, sai kuma aka ce sannan kuma za su iya ɗaukan muku kaya, wata hamilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi. Za su ɗauka muku kaya mai nauyin da ku ba za ku iya kai shi ba sai kun wahala, sai aka ce to su za su iya ɗaukan muku. Kenan Qur'ani yana magana da mai hankali ne, domin kitabun anzalnahu ilayka.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Shi Qur'ani littafi ne da aka saukar maka kai Annabi Muhammad, mubarakun wanda yake cike da albarka, liyadabbaru ayatihi, dan mutane su yi tadabburi su lura da ayoyin shi, wal yatazakkara ulul albab, don masu hankali su wa'aztu da shi Qur'ani. Kenan da kaji mutum yana ambata cin kare, to wannan ina gaya maka jahilin Qur'ani ne, bai san ta inda Qur'ani ya hito ba ma balle inda zaya.
Na'am.
Ka san akwai buƙatar wato faqidu shay la yudihi, mara abu ba yadda za a ya ba da shi. Ya zamto kai baka san Qur'ani ba, baka san inda ya fito ba, baka san inda za ya ba, kuma ka ce za ka yi magana akan Qur'ani. Ya kamata sai ka san abu ka yi magana kan shi. Ka san yawanci ba abun da mutane suke sa abu kamar na reni kamar ɓangaren addinin musulunci. Yanzu a ɓangaren likitanci, in an tabbata baka je kai karatun likita ka kware a kan shi ba, to ba yadda za a bari ka yi tiyata. Ba general hospital ko medical center da za su ɗauke ka, an san ba kai karatu ba, kawai a baka tiyata.
Bai.
Amma a musulunci ba inda ka je kai karatu baka haddace Qur'anin nan ba, kawai amma ka ga dama ka zo ka zauna ka ce za ka yi bayani kan halaccin abu ko haramcin shi, baka taɓa ganin illa ko irin wannan ba. Don Allah ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi kazib. Kawai ka buɗe baki ka ce kaza halak ne kaza haram ne, kuma baka da aya, ba inda Allah ya faɗa. Saboda haka duk wanda ya ambaci cin kare ya danganta kanshi da Alkur'ani, to wannan jahili ne, bai ma san inda Qur'ani ya fito ba. Saboda haka me tambaya ta gaba kuma take can.
Mai tambaya ta.